Wata sabuwa, shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya yi barazanar ƙwace lasisin haƙar uranium daga kamfanin Gobis. Hukumomin mulkin sojin Nijar sun baiwa kamfanin Gobis Uranium na ƙasar Canada wa'adin zuwa farkon watan Yulin wannan shekara na soma haƙar uranium ko kuma shugaban ya ƙwace lasisin da aka bawa wannan kamfani. Wannan kamfani dai ya samu lasisin haƙar makamashin ne kimanin shekaru 2 da suka gabata. To sai dai gwamnatin Abdurrahman Tchiani ta yi barazanar cewa ko dai kamfanin na Gobis Uranium ya fara aikin ko kuma Nijar ta karɓe lasisin aikin da ta bashi. Sai dai a cikin wata sanarwa da kamfanin na Gobis ya fitar, ya ce yana aiki tuƙuru domin ganin ya ƙaddamar da aikin a lokacin da gwamnatin ta bashi. Kamfanin ya ƙara da cewa akwai kimanin guraben aiki 800 da kamfanin zai samar a tsawon shekaru 20 na aikin haƙar da zai yi. To sai dai har yanzu mahukuntan Nijar ɗin suna nan akan bakansu na cewa ko dai ya fara aikin ya kwashi abin da aka bashi lasisin ya kwasa, ko kuma gwamnatin ƙasar ta ƙwace wannan lasisi da aka bashi. Shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, wanda yanzu haka yake kan ci gaba da aiwatar da sauye-sauye a ƙasar ta Nijar, na ci gaba da taɓa kowane fanni domin ganin goben al'ummar jamhuriyar Nijar ta yi kyau da kuma al'ummar Nijar na cin haƙƙinsu, wato cin arzikin ƙasarsu da kansu, ba wai waɗansu tsiraru su rinƙa cinyewa ba. Mu dai fatan mu a nan shine Ubangiji Allah ka haɗa kawunanmu, ka ba mu shugabanni na gari, ka zaunar da ƙasar mu lafiya, amin summa amin. Idan wannan shine karon ku na farko, muna roƙo da ku danna subscribe domin samun bidiyoyinmu a duk inda kuke. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like.